Yauwa, sannan shi wanda ka bamu na gari ɗin nan, wanda ka ce yana kamar na matsi ɗin nan. To da na yi amfani da shi haka nake tsarki da shi, to na ɗan kwanaki haka. To sai na ji kamar irin like ina matsewa sosai haka, kuma na ji kamar irin like irin wani irin kamar gurin irin wani nama ya tunkushi irin ya fito haka, irin gurin ya cika haka. Don in misali idan na zo tsarki ko na abu irin ɗan gwada ko hannuna irin ɗan sa, sai in ji kwata-kwata ma ba zai ma shiga ba, wani nama irin ya wurin ya cika haka. To irin abin ya mun tsoro, ban san me ba dai, ban san me yasa ba haka. Sai na ce zan faɗa maka.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. To ƴan uwa, barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda ku sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda insha Allah a wannan bidiyon za mu yi magana akan yadda ake gyaran jiki da cucumber. Wannan da kuke gani cucumber ce, cucumber ce wannan da kuke gani, wannan cucumber ce. Wannan kuma lalle ne, lalle namu na Hausa wanda ake ce ma local henna. Lalle namu na Hausa wanda yana da tasirurruka daban-daban, yana da tasirurruka da fa'idoji daban-daban. Lalle yana gyara jiki sosai fiye da yadda ake tunani. Yana gyara fata, ya sa fata ta yi kyau, ta yi haske, ta yi na ƙyalli, ya cire duk wani dattin fata, ƙuraje, tabo, wrinkles. Akwai wrinkles, su ne ake cewa tattarewan fata kenan, alamun tsufa kenan, da abin da ake cewa freckles, wani fatsi-fatsin abu da za a gani a fuskan mutum. Fatsi-fatsi kamar an fatsa masa abu. An san fatsawa da Hausa, to kamar an fatsa masa abu. To duka wani matsalolin fata, duk wani nau'in matsala na fata, to ana amfani da lalle wajen magance wannan matsalan. Kamar yadda haka cucumber ita ma tana da tasiri wajen gyara jiki, ruwanta wajen gyara jiki, gyara jiki ya sa ya haske, ya kyau. To cucumber ma tana da wannan tasirin. To insha Allah shi yasa muka ce to bara mu kawo wannan sirrin ku gani kuma ku san yadda za ku sarrafa su domin magance matsala. Gyaran jiki, a gyara jiki yayi kyau, yayi haske, yana sheƙi. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, gashi na ƙasa da jan rubutu. Sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allah kamar yadda muke magana akan gyaran jiki yayi kyau, ya haske, jiki ya daina lalacewa, ki fito kamar amarya, jikinki kyau yayi haske, ba sai kin yi amfani da wani mai na bleaching ba ko wani abu da zai ɓata miki fuska ya lalata miki kyanki na jiki. To shine za a yi amfani da lalle. Yanda za a yi shine in aka samu cucumber, idan kika samu cucumber za ki fere ta. In kika fere cucumber ɗinki, kika fere ta, a bidiyo na gaba zan kawo yanda ake amfani da ɓawon cucumber wajen amfani. Har 'ya'yan cucumber ana amfani da su. Idan kika fere cucumber ki, sai ki blending ɗinta. In kika yi blending ɗinta, kika matse, kika fidda ruwanta, lallen ki za ki samu garin lallen ki mai kyau. In kika samu garin lallen ki mai kyau, kika samu cucumber, ruwan cucumber, sai kina kwaɓa garin lalle da ruwan cucumber. Idan kika yi ma kina kwaɓa garin lalle da ruwan cucumber, sai kina shafe jikinki, shafe jikinki sosai da shi ko ina jikinki. Body scrub kenan ko? Sai ki shafe jikinki. In kika shafe jikinki da shi, sai ki bar shi aƙalla minti 40 haka, sai ki shiga wanka. Ki yi ki fito ki ga yadda jikinki zai canja. Aƙalla ki yi wannan a sati sau biyu, wallahi za ki ga yadda jikinki zai canja yayi kyau sosai cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu.